Kwanaki an yi ta magana akan malamai su sa littafi su kasa faɗan sunan littafin daidai, ko kuma ya dinga karanta littafi wasalin ba daidai ba. To tsakani da Allah, yaya za a yi wanda bai iya karanta karatu daidai ba har ya iya gano malam wane ya yi kuskure? Tsakani da Allah, kai ka san wannan yaudara ce. Kai baka iya karatun ba ma tukun. Malamin da kake zagin shi, a ajiye maganar ya fassara maka. Idan da za ka yi wa kanka adalci, in yana da rai, to za ka je ne ya koya maka ta da baki. To amma baka je ba, ka zauna ka naɗa kanka kai ne malami. Abin da ya sa kuma galibin masu sauraron karatun ba masu karatun ba ne, da aka ba sa iya bambancewa tsakanin malamin da ya san karatu da wanda bai san karatu ba. Kawai tunda sun sa ra'ayi a gabansu, da ya faɗi ra'ayinsu to malami ne. To sai an gyara wannan tukun.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa salatu wa salamu ala rasulillah. A yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, ina gabatar muku da sallama da gaisuwa irin ta addinin musulunci, ina mai cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allahu wannan zama ne wanda Allah ya kaddara zan yi shi, wanda kuma zama ne wanda yake da faɗi, wala Allah cikin zama ɗaya ko biyu ko uku a ya isu bayanan da saƙon ya isu inda aya nake da buƙatar ya je, musamman shi wanda ya yi maganar yake ƙalubalanta. A kwanan nan za mu ji cewa ɗaya daga cikin wahabiyawan jihar Kano wanda aka fi sani da Lawan Triumph ya yi maganganu ƙwarai da gaske a kan Maulanmu Sheikh Profesa Ibrahim Makari, saboda Ibrahim Makari ya fito ya yi bayani cewa dukkanin wanda ya yi karatu to lallai ne yana da ya yi karatu a wajen sufi. In ba kai ba malaminka ya yi, in ba kai ba malaminka ya yi, in ba kai ba malaminka ya yi, tafi tafi dai. Har yake kawo maganar Imamu Shaɗibi. A shi Lawan a cikin maganganunsa yana so ya wa maulanmu raddi, sai yake cewa a kama-kaman profesa, har yana cewa Imamu Shaɗibi sufi ne. Wannan magana abin da ta fito daga bakinsa kenan. To alhamdulillah, mun gode Allah, wanda ni na san babu shakka maulanmu bai ji ka ba ma, ko ba zai ji ka ba, dan ba sa'an ka ba ne, ba wanda za ka faɗa ya ce zai mayar ma da martani ba ne. Amma alhamdulillah yana da almajirai bila adadin, ba a Kano ko Najeriya ba ko Afirka, a duniya ma yana da su wallahi. Wato abin da Lawan bai sani ba shine, za mu ga waye ɗan kama-kama tsakanin shi da profesa. Babu shakka akwai jawabai da ya a cikin kaset ɗinsa da dama, amma tsinta za mu yi, mu ma sai mu ce da kai to ga wani tukwici kai ma ka je da shi, kamar yadda ƴan uwa da dama yanzu suka fara baka tukwici. Na farko ya yi magana akan Ibn Jazari, wanda yake maiwa da maulanmu raddi a kai cewa gashi gashi. To alhamdulillah an samu ɗan uwa Sharif Ahmad Muqaddam Ya ba shi amsa a wannan, babu magana a yi ƙarin bayani akan wannan. Wannan bayani shami ya ishe shi. Ya yi magana akan Imamu Shaɗibi, wanda insha Allah yanzu ita za mu fara ba shi amsa, sai kuma magana da ya akan sufanci. Za kuma yi magana insha Allah akan littafin Al-Itisam na Abu Ishaq Shaɗibi, mu ji shi kuma me ya faɗa akan sufanci. Aƙalla waɗannan guda ukun za mu yi insha Allah. Allah ta'ala ya samu dace. A cikin bayanansa na farko, kamar da na faɗa, sai yake cewa da yamayamansa ya yi maganar Imamu Shaɗibi cewa sufi ne. To sai yake cewa Prof ya sani malamai sun yi bayani na duniya cewa babu wanda biɗa ta sha wahala a wajensu, ma'ana suka ƙwanƙwashi biɗa kamar Abu Ishaq Shaɗibi, wanda yake da littafi Al-Itisam, da kuma ainihin Ibn Taymiyyah. To ba ma kokwanto kuma ba ma shakka akan waɗannan mutum biyun, tabbas sun ƙwanƙwashi biɗa. Eh, sun ƙwanƙwashi biɗa haƙiƙa. To amma na farko ka kawo mana malaman da suka ce waɗannan biyun su suka fi kowa ƙwanƙwasar biɗa. Ba muna ƙalubalantar ka akan cewa ba su ƙwanƙwashi biɗa ba, a maganganunka da kake ta yi ko da yaushe, ka ce an ce, an ce, an gaya maka, an turo maka, wannan muke so mu dakatar da kai ka fahimta masu hankali ba suna sauraron ka. Kullum ka ce an ce da kai, kullum ka ce an turo maka, kullum ka ce malaman duniya, ka kawo malaman duk da za ka yi magana. Malam wane da malam wane da malam wane, malamai na duniya ta yi dama sun ce kaza, shine ƙa'ida. Ko kuma wane abokina ya turo min ko ya mun magana wane, ba kar ka ce wane wani mutum mai suna wane, ai zai so ka ambaci sunansa, shi ma inda gaske ne ɗaukaka ce a wajensa. Ba na son shiga cikin wata magana, amma bara ɗan ma ɗan wani abu kaɗan, ɗan ziyada kaɗan. Ba jimawa ka zo ka ce an ma sharing ɗin bidiyo ane wa kabari sujada, muka ce da kai wannan AI ne, sai gashi da kanka ka zo ka ce AI ne. To kaga wanda ka ce ya ma sharing, to kaga ashe ƙarya ya maka, ba amini ba ne. Idza ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. To don haka ya zama fasiki a idon duniya, tunda ya nuna, ya gaya maka, ya turo maka, wajibi ne ka fito ka bayyana mana waye shi don mu san shi gobe, kada duniya ta karɓi shaidarsa da duk wanda zai ƙara aiko ma da irin wannan abun gobe. To wannan kenan. Alhamdulillahi, sai ya zama na cewa kuma abinda kake cewa na Imamu Shaɗibi, za ka ji abinda Imamu Shaɗibi ko kuma Imamu Shaɗibi wanne ne, don a fahimtar da kai, a fahimta taka, wallahi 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 na fahimci, na sani baka san Imamu Shaɗibi guda biyu ba ne. Wallahi abin da ka ɗauka ɗaya ne, waɗannan biyun baka san mutum biyu ba ne. Don maganar da Prof yake yi ta ƙira'a a kan Imamu Shaɗibi, Alƙasim bini Firrahu yake magana, shine mai littafin Shaɗibiya, wannan littafi na Shaɗibiya wanda ya yi ta da baituka 1173 a kan ƙira'at guda bakwai ya yi ta. Shi Prof a kan wannan yake magana, kai kuma ba shi ka sani ba, sai ka tafi kan Abu Ishaqa Shaɗibi mai Itisam, wanda shi malami ne na usulul fiqi da aqida, a nan ya fi shuhura. Sai abinda Malamai sukan tattara. Yawwa, shi ko wannan wanda profesa yake magana malami ne wanda yake duniya ta yadda da malami ne, kamar yadda ta yadda da Abu Isaƙan malami ne, kuma yana da gudun duniya da abubuwan da ba lallai ne mu kawo maka su a nan ba. Malami ne da Allah ya yi wa baiwa. Eh, Allah ya masa baiwa, gashi kuma makaho aka haife shi, amma Allah ya ba shi ƙwaƙwalwa, Allah ya ba shi gudun duniya, Allah ya ba shi sanin hadisan Annabi da ƙira'at daban-daban, Allah ya masa wannan baiwa. To shi maulanmu yake gaya maka, sai kuma ka tafi kan wancan. To amma alhamdulillah, duk gaba ɗaya abin da baka sani ba, da shi Alƙasimu Shaɗibi da shi Abu Ishaq Shaɗibi, dukkaninsu sufaye ne, dukkaninsu sufaye ne, in baka sani ba. Eh, dukkan sufaye ne, haka Allah ya ƙaddara, kuma babu yadda kuka iya yi. Eh, babu yadda kuka iya yi. Eh, sufaye ne wanda insha Allah, kamar yadda ka faɗa, dan da kai karatunka ka ce gobe kana da lacca a Ɗorayi, kuma za ka ji, za a ji inda shi Abu Ishaqa ya ƙwanƙwashi sufaye da kuma malaman ɗariƙa da zikirorinsu da kuma duk ya ambace su, wanda wannan ma muna bin ka bashi. Har yau mu ji ka yo bayanin waɗannan malaman da ya faɗa ba, ko kuma lakcacce ba kai ba, ko kuma ka kasa bayanin ne, ka fahimci cewa wato sufi ne, to mu san dalili ba. To amma dai muna jiran ka mu ji wace ɗariƙa ya kama a cikin littafinsa, waɗanne malaman ɗariƙa ya kama a cikin littafinsa, wane zikiri na ɗariƙa ya kama a cikin littafinsa. Waɗannan muna bin ka bashin waɗannan. Kawo mana a cikin littafin Al'itisam na Abu Ishaq Shaɗibi, inda kai ka faɗa ka ce da malaman ɗariƙar da zikirin ɗariƙar da su to waɗannan muna bin ka bashi, ka zo mana da su a cikin wannan littafi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Ubangiji Allah ta'ala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya.